بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلي الذي خلق فسوي فجعله غثاء فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشي ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي. بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقي. إن هذا لفي الصحف الأولي صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. يا رب
صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Jama'a, za mu shiga juz'i na biyu, ko kuma dama dai a cikin juz'i na biyu ake daga wannan littafi na Ashfa, kuma za a tashi fasali da yake cewa ilam anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To an shiga ciki.
Ya Allah, rage mastan kaɗan. Na.
ذهب مالك وأصحابه وغيرهم من أهل العلم.
To kafin ɗorawa daga inda muka kwan,
Na'am.
daga waɗanda nake daɗa riskarwa cikin addu'o'i akwai yayana mai girma tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, Alhaji Maliki Kuliya.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ji kan magabatansa, Allah ya ƙara imani. Kuma ina riskar da ‘yarku Shafa'u da mai gidanta Injiniya Izuddin. Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Allah albarkaci zuriyarsu.
Amin.
Sannan akwai fejin da muke live stream kuke cewa ko live stream, wanda ake yada karatun kai tsaye a daidai wannan lahaza yanzu da muke karatun. Duk wanda yake a faɗin duniya in yana da Facebook, in ya kamo wannan shafi zai ga wannan karatu ana gudanar da shi da sura da sauti. Kun sa masa sunana, an sa masa sunana, aka sa Sheikh Musa Alkasiyuni, ko haka kusa ko Sidi ne? To, ai abin naku yayi yawa, Sheikh Sidi Musa Ƙasiyuni kuma wataƙila har da Kabara ko?
Ai, addu'a.
To ku na ci gyaran ku a fannin naku, ai abubuwa irin waɗannan ba a son dogon suna, gajere ake so. Kun tsawaita sunan ya yi tsayi, kuma ni ba abin da na tsana irin wannan shehin da kuka sa. Ko haɗin baki kuka yi da masu Facebook ɗin? Na shiga wajen saiti, na yi na yi su bani dama in cire, amma sun ƙi.
To alhamdulillah, masha Allah.
To.
Alhamdulillah.
To da gashi nan dai, ga wanda dai yake so a duk faɗin duniya, wanda yake so ya dinga kallon karatun a daidai lokacin da ake yin sa, haka bayan an yi, da kuma ma na sauran shekaru da suka wuce, wanda yake so ya dinga ganin bidiyo na karatun, to insha Allahu, insha Allahu za a samu a wannan feji namu.
Na'am.
Kuma akwai sanarwa, in Allah ya raya mu ya kai mu rana ita yau, insha Allahu a ran nan za mu gabatar da addu'a ta shekara wacce muka adanta a duk juma'a ta farko ta Ramadanu ta kewayewar lokacin haihuwar mahaifiyar tamu Ummul Anwari Sayyidatuna Zinatuddini.
Rahmatullahi alaiha.
Allah ya sabunta mata rahama. Ina san bana zai zama an cika shekara 10 kenan. Yanzu mana addu'a ta shekara 10 za mu gabatar insha Allah rana ita yau. Haka kamar da aka adanta, ina daɗa roƙon 'yan uwa masoya a duk inda ake a taya mu gabatar da hadiya ta ayyukan alkhairi gwargwadon abin da ya sawwaka ga mutum. Gurasa ce Allah ce maka za ka sadaukantar ka bayar da ladan gare su, dabino ne,
Ya kuta.
Ruwa ne, salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama, hailala, istighfari, karatun alqur'ani, dalailul khairati, ishiriniya ce, dukkan wani aiki na da'a. Kai in ma sallah ce kaga za ka yi, ka bayar ladan hadiya, duk Allah zai iya.
Hadiyatun ila. Allah yadda.
Babu wani aikin da'a da za a yi wa Allah tabaraka ta'ala da zimmar a yi hadiyarsa ga mamaci face sai Allah ya sadar da shi da ladan wannan aiki da aka gabatar.
Allah ya amsa.
Naka ina roƙonku a arzikin shugaba sallallahu alaihi wasallama ku taya mu gabatar da waɗannan addu'o'i da ayyukan alkhairi gare su, da fatan Allah ya sabunta rahama gare su, Allah ya haɗa mu da su a fadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
Na'am.
Amin. Kuma akwai 'yan uwa da suke ta tambaya game da nisabin zakka a wannan lokaci da muke ciki da aƙallus sadaqi daidai da mazhabar mu ta Malikiya. To shi wannan al'amari na ƙiyasta ko ƙimanta waɗannan ƙimomi da shari'a ta bayar, abin da ya danganci diyar rai, ya danganci aƙallu sadaqi a Malikiya, ya danganci nisabi gwargwadon da in ka mallake shi in shekara ta kewayo masa yana ciki bai gaza haka ba, zakka ta hau kanka. Abubuwa ne da a yau suke fuskantar ƙalubale, suke buƙatar a tsaya abu a tantance, saboda mutane suna ta bayar da ƙiyasce-ƙiyasce iri-iri. To ni alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ni bambancin ƙiyasin da nake baku, bana baku shi a ƙunshi, saɓanin sauran waɗanda sai dai kurin a baka abu sanƙum a ce maka nisabi naira kaza, diyar rai kaza, sadaki kaza. Ni ina gaya muku, ina kuma gaya muku yaya na fitar da abin da na gaya muku. Naka kullum ina gaya muku abin da malaman fiƙihu suka tabbatar wanda yake daidai da ƙimar dinar shar'i.
In kana maganar dinar, akwai dinar dinar iri-iri. Wannan za ka rage. Akwai dinar iri-iri, ba a wannan zamanin ba, tun a da a can baya, to kuma har zuwa yau ɗin. To inda ƙalubalen yake, a cikin duk dinar dinar da ake da su a ƙasashen musulunci, wanne ne yake daidai da ƙimar dinar, wanda in manzan Allah ya bayar da ƙimar wani abu ya ce dinar adadi kaza, to wannan adadin shi manzan Allah yake nufi, wannan ƙimar ita manzan Allah yake nufi? Ina ta nanata muku abinda malamai suka yi ta haƙiƙi, abinda yake daidai da ƙimar da manzan Allah yake nufi ta dinar na shari'a shine duk ma'adinin zinare, ma'adinin zinare, wato gold, wanda ya kai nauyin ƙwayar sha'ir irin na Madina ƙwaya 72, ƙwaya ta sha'ir na Madina 72. To duk ma'adinin zinaren da aka auna shi akan ma'auni, aka zuba kuma a ɗaya kurumban aka zuba ƙwayukan sha'ir irin na Madina ƙwaya 72, ya zama ya yi daidai da wannan ƙwaya 72, to shi yake daidai da dinar wanda manzan Allah yake nufi da dinar. Wanda wani malami Basudani ya bi ƙwaƙwafi, ya yi bincike-bincike, ya yi aune-aune, shi ya samu irin ƙwayukan na sha'ir ɗin na Madina, ya auna da zinaran, ya samu wannan ƙwayuka 72 na sha'ir irin na Madina su suke daidai da wato ma'adanin zinare mai nauyin gram 2.5, wato gram 2.5. Duk inda aka samu gold mai nauyin 2.5 grams, to wannan shi yake daidai da dinar na shari'a. To in ka samu wannan shine turki. To turke na biyu, sai ka nemi kuma a wajen masu hada-hadar zinare, me kimar gram 1 na zinare, shi gold ɗin a yau a lokacin da kake magana, saboda kasuwanni ne na yau ba irin na wancan zamani ba. A da sai a shekara 200, 500 kimar abu bata sauya ba, amma a yanzu watakila wani yayin ma da zancen awoyi ake yi.
Subhanallah.
Tsakanin awoyi ne zamanin da Allah ya kawo mu.
Abu zai sauka.
In abin ya miƙa kwanaki, in ya daɗa shillawa ya zama watanni.
Amma ba a shekara.
Mawuyaci ne ka samu abin da, musamman mu yanzu a nan Najeriya, ka samu abin da zai yi wata guda ƙimarsa ba ta sauya ba. Mawuyaci ne.
Gaskiya ne.
To da haka turke na biyu shine ka tambayi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kuma kullu ilmin yus'alu anhu ahluhu. Ba wani malami da yake da magana a nan, 'yan kasuwa masu hada-hadar zinare su malami zai tambaya in zai fitarwa da mutane ƙimar dinar na shari'a. Mun dai sani cewa zinare mai nauyin gram 2.5 shi yake daidai da dinar na shari'a. To sai ka tambayi masu cinikin zinare, a yau a kasuwa nawa ne gram 1 na dinar? In suka baka wannan kima, to ka samu turke na biyu wanda sai ka ɗauki abin nan, ɗauke ta daga inda take mic ɗin. Sai ka yi sau, ka buga adadin da aka gaya maka, sai ka buga shi sau 2.5, wanda shine daidai da wato nauyin zinare na shari'a kenan. In ka buga sau 2.5, to duk adadin da ya fito gare ka, wannan adadin shine yake daidai da kimar dinar na shari'a. Naka a yau kafin na fito, na buga wa wani daga 'yan uwa masu cinikin zinare a nan Kano, na tambaye shi a yau Nawa ƙimar gram ɗaya take na zinari a kasuwa? Shi ma ya nemi na bashi lokaci ya bincika saboda sauyin da ake samu. Sauye-sauye, yau ka kwana ga farashin da ka kwan, washe gari wani zaka ji. Naka shi ma sai da ya tambaya tabbatar min na daidai yau da muke magana. Ya bani kima saboda shi dinaran a yau kuma hawa-hawa ne, kima-kima ne, daraja-daraja ne. Akwai zinare na ƙololuwa wanda shine zallar zinaren kusan 100 bisa 100, kashi 99 da wani motsi. Wannan zinare ne shine suke kiransa mai ƙirat 24. To a yau ƙimar zinare mai darajar ƙirat 24 ana sayar da shi naira 133,000 da naira 200 gram ɗaya. Wanda bai kai shi ba, mai wato ma'aunin tacewa ta ƙira 23, shi kuma ana sayar da shi 127,000 da naira 650. Wanda yake biye da shi
Kenan za a iya ɗaukarsa shine tsaka-tsaki.
Ɗaya tukuna, me kake ci na baka na zuba? Wanda yake biye da shi shine mai mustawa na ƙira 22, wanda shi kuma ana sayar da shi naira 100,000 gram ɗinsa naira 122,000 da naira 100. Na ƙasa da shi kuma shine mai ma'aunin ƙira 21, shine ake sayar da shi a yau gram ɗinsa naira 116,000 da naira 550. To, na yi masa tambaya a wannan mataki-mataki na ƙima shi kansa zinaren, in muka ce zinare a yau wanne muke nufi? Ya tabbata min wannan mai wato matakin 21 a yau, in dai a kasuwa aka zancen ƙimar zinare, aka ce zinare, ko mutum ya ce zai sai zinare ko zai sayar da zinare, to wannan shi ne ake hada-hadarsa a kasuwanni, shi ake saye ake sayarwa, mai darajar ƙira 21. Akwai waɗanda sun yi ƙasa da shi har zuwa ma matsayin ƙira 10 kamar da ya faɗa, amma wannan shine mutawassiɗin zinare a yau wanda ake cinikinsa ba a nan Najeriya ba, kusan a duk kasuwannin duniya. Wancan mai darajar ta farko, kamar da ya gaya min, ya ce wannan ba a kasuwa ake tadawulinsa ba, wato sai a muhimman kamar bankuna wanda za su ajiye zinare ko dauloli, hukumomi za su ajiye zinare. To akwai irin bulo, tubali na bulo da ake yi kuɗi masu nauyi, to haka ake, ba dala za ka sauya ba saboda hawanta da saukarta, ba euro za ka sauya ba, sai ka sayi zinare sai ka ajiye shi. To wancan wanda ake siya ake ajiyewa shine wannan mai daraja ta farko. Amma wanda ake hada-hadarsa a kasuwanni, wanda ake sana'anta shi, a yi sarƙa, a yi zobe, a yi awarwaro, matakin ƙirat 21 shi muke da magana da shi. Daka a yau muna neman ƙimar gram ɗaya ta zinari. To me wannan matakin zamu nema, wanda a yau ana sayar da shi gram ɗinsa naira 116,000 da naira 550. To in ka buga wannan 116,000 da 50 da 550, 291 da naira 375. To wannan shine mataki ko tushe na ƙarshe wanda daga shi duk wani adadi na ƙima da shari'a ta bayar na kuɗi a cikin zinare ko a cikin dinar, to wannan zaka in rabawa ce shi zaka raba, in bugawa ce shi zaka buga. Da haka shari'a ta ce nisabin zakka, mafi ƙarancin nisabin zakka shine dinare 20. In muna so mu san nisabin zakka kenan, za mu buga naira 291,000 da naira 375, za mu buga ta sau 20. Wannan in muka buga ta sau 20 ɗin nan shine zai ba mu naira miliyan 5 da naira 827,000 da naira 500. Da haka duk wanda ke tambayar meye kimar ko gwargwadon nisabin zakka a yau, Nisabin zakka a yau a wannan lokaci da nake magana shi yake daidai da naira miliyan 5 da naira 827,000 da naira 500. Haka duk wanda ya mallaki ƙasa da miliyan 5 da 827,000 da naira 500, in ka gaza mallakar wannan adadi a tsawon shekara, to babu zakka a kanka. Kana da miliyan 4 ta shekara, babu zakka a kanka. Kana da miliyan 3 ta shekara, babu zakka a kanta. Sai ta kai miliyan 5 da 827,000 da naira 500, a sannan zakka ta wajaba a kanka. Diyar rai kuma in muka buga, tunda dinari guda ɗaya shi yake daidai da naira 291,000 da naira 375, in muka buga shi sau 1000, shi zai ba mu naira miliyan 291 da naira 375,000. Wannan ita ce diyar rai a shar'ance a musulunci a yau, wanda duk ya kisa in za a hukunta shi a nemi diya da gare shi a yau, abin da za a nema, za a nemi naira miliyan 291 da naira 375,000.
To shi ya ka kimanta kenan?
Shi me?
Shi da raƙumi aka yi kimar ko da shi ma dai dinarin aka yi kimar?
Hmm?
Da raƙumi aka yi kimar ko kuwa da Shi diyar ran.
Shi wa? Shi diyar rai da dinar, dinare 1000 ai shi ne diyar rai, dinare 1000.
To na.
Dinare 1000 a shar'ance shi ne miƙidarin diyar rai.
To masha Allah.
Dinare 1000.
Allah gafarta.
Da haka ana neman aƙallu sadaki a malikance ko a malikiyance. A malikiyance a yau aƙallu sadaki daidai da mazhabar malikiya shine naira 72,000 da naira 843 da kwabo 75, wato takariban naira 72,900 kenan. Wannan a malikiyance shine rubu dinar, shine aƙallu sadaki.
Mazhabin mu kenan.
A mazhaban mu dama an ce malikiya, muna da wata mazhaba ne ba malikiyar ba?
Ba a aro kenan?
Eh?
Ba a yi zuwa aro ba?
A wannan babun akwai aro.
Kara lafiya.
A wannan akwai aro, saboda na shayi muku taƙiƙin wannan mas'ala. Ita wannan mas'ala ta aƙallu sadaki wacce malikiya take a kanta, Allah saka wa imamin namu da alkhairi da sauran magabatan namu duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ijtihadi ne wanda imamin mu ya hankali ya hankali, imamin mu ya gine shi akan wani kiyasi, amma kiyasin mai nisa.
Na'am, Allah
Saboda a haƙiƙar lamari shari'u, wato Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, shari'u bai iyakance wata ƙima ga mafi ƙarancin sadaki ba a musulunci, kamar da bai iyakance wata ƙima ta mafi yawan sadaki ba a musulunci. Wannan ita ce haƙiƙa. In mutum yana da wani giɗo-giɗo ya je ya bincike, zai tarar 100% abin da na faɗa haka yake. Shi Imamu na Maliku da ya bayar da ƙimar rubu dinar a matsayin aƙallu sadaki, bai gine shi ba wala akan aya wala akan wata sunna ta sayyidina Rasulullah. Ƙiyasi ne yayi shi, ƙiyasin kuma yayi nisa, ku yafe ni, Allah ya yafe ni. A irin tawukan kambar ƙiyasin da imamin mu yayi nisa, saboda yayi ƙiyasi da me mafi ƙarancin abin da in mutum ya sata za a datse masa hannu. Shi ne shari'a ta bayar da ƙimar mafi ƙarancin abin da in mutum ya sace shi za a datse hannunsa, shi ne rubu'in dinari. Amma duk abin da mutum ya sata in bai kai rubu'in dinari ba, to babu datse hannu a cikinsa, sai dai a ladabtar da shi da wani ladabtarwa. To Maliku sai shawagi ya fita daga babin aure, sai ya tafi can babin haddi na sata, sai ya ɗauko waccan ƙimar da aka sa Ta mafi ƙarancin abin da in aka sata za a datse hannun mutum, sai Maliku ya ɗauko waccan ƙima sai ya sa ta a babin aure, sai ya ba wa sadaki wannan ƙimar. Ya ce mafi ƙarancin abin da za a ƙudurta aure da shi shine rubu'in dinare. Ba dan wata aya ta ce haka, ba dan wani hadisi ya ce ba, saboda kurin a iya abin da Allah ya fahimtar da shi, tun da dai shari'a ta ce mafi ƙarancin abin da in mutum ya sata za a datse masa hannu shine rubu'in dinare, to ai ya kamata ya zama abin da ma mafi ƙarancin abin da za a ƙudura aure da shi, shi ma ya zama rubu'in dinar. To wannan shine abin da imamun yi. To amma ai ƙa'ida ce sananniya, na faɗi kalmar ta mashahuriya, alkamalu lillahi. Ƙa'ida ce sananniya wacce su Malikun su suka ɗora mu akanta, cewa ba a istihadi in akwai nassi. Babu istihadi yayin da ya zama akwai nassi. To wannan babin na sadaki akwai nassi a kansa, ba kuma rubu'in dinari ba ne. Saboda an zo maki Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙudura aure, ya halatta ƙudurta aure da zobe na baƙin ƙarfe. Ya gaya wa sahabinsa da ya zo, wannan baiwa Allah da ta bijirar da kanta ga ma'aikin Allah, ma'aikin Allah ya kau da kai. Shi ya ce, ya Rasulullah, in kai baka da muradinta, ni ina son na aure ta, aura min ita. Manzo Allah ya ce to kawo sadaki. Ya ce ba shi da abin da zai kawo. Ma'aikin Allah ya ce to ka je ka samu abin da ya sara gare ka. Ya je kuma ya ce ya Rasulullah, ban samu. Ma'aikin Allah ya ce je ka iltamis walau khataman min hadidin, ce je ka lalubo ko da zobe ne na baƙin ƙarfe, ka kawo in ɗaura maka aure da ita a matsayin shi ne sadakinta. To kaga wannan nassi ne, ashe za a iya ƙudura aure da abin da duk ya kai ƙimar zobe na baƙin ƙarfe. Zoben nan na baƙin ƙarfe ai shine kamar irin wannan waya da ake ɗaure rodi da ita. Daga yanzu in kai aka yi zobe da irin wannan wayar da ake ɗaura rodi da ita, khatamun ne min hadidin, za a ɗaura aure da shi. Walau khatamun min hadidin, manzo Allah ya ce, ba min fiddatin ba, bare min zahabin, walau khataman min hadidin. Kuma mu ji abin da mu dubi isharar take ciki, ba cewa iltamis khataman, a walau khataman min hadidin. Akwai wani saƙon shi ma a cikin nan. Wato in ka ɗau cewa khataman min hadidin shine aƙalla sadaki, ka yi kuskure, saboda cewa yi walau walau. Kaga kenan abinda duk zai iya kawowa, ko ya zama sama da haka ko ya zama ƙasa da haka, in dai ya kawo wani abu da za a iya kimanta shi, za a iya ƙaddara masa ƙima, to ma'aikin Allah shirye yake ƙudurta masa aure da shi. A ƙarshe ma ya zama da wannan ɗin ya gagara ma, aka tambaye shi abin da ya haddace na Alƙur'ani, aka ce to za a ƙudurta masa aure akan irin abin da yake ɗauke da shi na Alƙur'ani. Malamai suka yi tawilin hadisi, suka ce abin da manzon Allah yake nufi da wannan ɗaura aure akan gwargwadon abin da shi mai neman auren yake ɗauke da shi na ayoyi ko surorin Alƙur'ani, ai a matsayin wannan shine sadaki. Suka ce ma'aikin Allah yana nufin cewa in ya aure ta, to bisa sharaɗin wato ya koyar da ita wannan gwargwadon abin da ya haddace ɗin na Alƙur'ani. Aka ce abin da shugaban yake nufi kenan. Amin. Daka magana ingantacciya wannan dai a Malikiya naira 72,000 kenan da naira 843 da kwabo 75 shine aƙalla sadaki. Amma ni ina gaya muku, in ka zo da ƙasa da haka ma aure ya ƙudurtu. 10,000 in ka bayar a matsayin sadaki, in dai ita ta amince, waliyanta sun amince, aka ƙudura aure akan haka, akan 10,000, akan 5,000, akan kai 1,000 ma.
Kamar da idan suka shata suka ce su sadakin 'yarsu biliyan 1 ne, idan kana da biliyan ɗin kuma kana santa, za ka iya biyan biliyan ɗin. In ka biya a musulunci ka yi daidai, aure ya yi ras, daidai yake da ingancin auren da aka biya 1,000, da auren da aka biya 1,000 a cikin sadakinsa, da wanda aka biya biliyan 1, duk uwa su ɗaya uba su ɗaya a musulunci. Saboda musulunci bai iyakance haddi na sadaki ba, wala mafi yawa wala mafi karanci a gaskiyar magana. Allah wa faƙar da mu. Amin, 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 amin.
Na'am.
Amin.
An ce a dinga faɗar ranar yau, ranar Juma'a 29 ga watan Sha'aban 1446 hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu 2025. ذهب مالك وأصحابه وغيرهم من أهل العلم.
Imamuna Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, da wani sana daga malaman musulunci sun tafi.
نعم، أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فرض بالجملة.
Cewa ita dai salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama a dunkule ba tare da tantance adadinta ko lokacin yin ba, farilla ce.
بعقد الإيمان.
Daga mujarradin lokacin da mutum ya ƙudurce imani da Allah da ma'aikin Allah, daga sanda ka zama musulmi, to salati ga manzon Allah ya zama farilla gare ka.
لا.
Wannan magana ce muhimmiya.
نعم.
Wata abin da mafhumin wannan magana ta Imamu na Maliku take tabbatarwa, wato ashe dole in za muka musuluntar da mutum wanda ba musulmi ba, wato ana laƙana masa kalmar shahada, ye ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, a nan take a laƙana masa salati ga manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, yayi salati ga manzon Allah, shine ya ce bi mujarradil
To na'am. aqdi aqdil imani.
Daga lokacin da ka zama musulmi.
Na'am.
Wato kenan wanda ba musulmin ba yana shiga musulunci, daga lahazar da ya shiga musulunci, wannan farillancin na salati ya hau wuyansa.
Na'am.
Da haka kenan akwai gyara akan sigar yanda muke musulantar da waɗanda ba musulmi ba.
nake
Kalmar shahada kullum muke laƙanawa.
Na'am.
Bisa wannan bayani na Maliku, bayan kalmar shahada ya kamata, in ban ce ya waje ba, wanda duk ya musulunta a dinga kuma laƙana masa yin salati ga sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. La yata'ayyanu fi salati.
Baya zama tilas sai a cikin sallah.
Na'am. Wa anna man salla alaihi marratan wahidatan.
Sannan kuma Maliku ya yi bayanin cewa wanda ya taɓa yin salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ko da sau ɗaya ne
fi umrihi
a rayuwa tasa,
saqada al-fardu anhu.
To wannan farillar ta sauka gabaransa.
Wa qala ashabu Shafi'i.
Almajiran Imamuna Shafi'i sun faɗa.
الفرض منها الذي أمر الله تعالى به ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Salati na farilla wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya umarni da shi.
نعم، ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Haka na ma'aikin sallallahu alaihi wasallama.
هو في الصلاة.
Wato a cikin sallah ne. Salatin na farilla a sallah ne.
وقالوا.
Suka ce.
وأما في غيرها.
Amma a wani sallah.
فلا خلاف أنها غير واجبة.
Babu saɓani cewa yin salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama ba wajiba ba ce.
نعم، وأما في الصلاة.
Amma a nan akwai taƙibi. Taƙiƙin wannan mas'ala, salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, akwai wanda yake wajibi kuma farilla, sannan akwai kuma wanda yake mustahabbi. Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi sallama hukuncinsa kashi biyu ne.
Akwai salati ga sayyidina Rasulullahi wanda wajibi ne, farilla ne, kuma akwai salati ga sayyidina Rasulullahi wanda mustahabbi ne, ba sai a cikin sallar ba kurin. Ko da mun ɗau farillanci da wajabcin yin salatin ga manzon Allah a cikin sallah, to wajabcin salatin sayyidina Rasulullahi bai taƙaita a cikin sallar ita kaɗai ba. Akwai gurare da dama waɗanda shari'u ya wajabta yin salati ga sayyidina Rasulullahi.
Na'am.
Uwa uba dai wannan fatawar ta al-Imam Shafi'i cewa yin salati ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah, ita ma a sallar a tahiyya ta ƙarshe, bayan ka gama tahiyya kafin ka ce assalamu alaikum kai sallama ka idar da sallah, a nan ne mahallin wajabcin. Dole kafin ka ce assalamu alaikum ka fita daga sallah sai ka yi salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
To wannan mahalli guda kenan. Sannan da guraren da yin salati ga sayyidina Rasulullahi yake wajibi ba mustahabbi ba, yi din amarra ta farko a rayuwar mutum.
Na'am.
Salati na farko da za ka yi a rayuwarka ga sayyidina Rasulullahi, ta wannan salatin na farko wajibi ne.
Na'am.
Sauran salatotin da za su biyo bayan wannan, to su ne za su nau'antu tsakanin wajabci da kuma mustahabbanci. Haka na yawaita salatin ga sayyidina Rasulullahi ba tare da ayyana cewa kafa 100, kafa 10, kafa 60, a yawaitawa. Ita yawaitawar ta salatin ga sayyidina Rasulullahi ita ma wajiba ce, kamar da malamai suka yi bayani. Kar a same ka da cikin masu karanta yin salati ga sayyidina Rasulullahi. Yana da ciki yin salati ga sayyidina Rasulullahi a dukkan wani majalisi da musulmi suka haɗu, to kafin a gama abin da aka haɗa kai a watse, to a tabbatar an yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba a yi salati ba, musulmi suka haɗu a wata mahaɗa suka watse bayan sun gama abin da suka gama, ba su yi wa manzon Allah salati ba, sun yi laifi a wajen Allah.
Subhanallah.
Sun yi zunubi a wajen Allah.
Wane mutum.
Allah saka mu gabatanmu na ƙasar Hausa.
Amin.
Wato sai fa mun tafi fa a sannu fa akan lamarin addini a ƙasar nan fa. Abubuwa da dama da muke ganin su al'ada ce. Eh, al'ada ce, amma wacce ta ginu akan ilimi ingantacce. Da haka mu a nan ƙasar Hausa mawuyaci ne musulmi su haɗu akan wani abu na alkhairi, a haɗu a watse ba a yi salati ga manzon Allah. Ana haɗuwa ko menene za a fara cewa salati goma goma ga manzon Allah. In za a rabu ma za a sake maimaita, za a sake salati 10 ga annabi. Ɗaurin aure ne, jana'iza ce, ta'aziyya ce, wani daidai da majalisar nan na zumunci in za ku zauna ya ku ya ku ‘yan uwa, mu al'ada mu a nan ta gudana ba za ku haɗu ku watse ba sai an yi salati ga manzon Allah.
Har kawo lefe. Har kawo.
Masha Allahu, dakta yake cewa har kawo lefe. Haka yau ba. To kamata ya ko da mitin ne za ku yi shi, mitin ɗin kowane iri. Mitin ne na 'yan kasuwa, mitin ne na hukumomi, na gwamnati ko na kamfanoni ko na me, in dai kun haɗu ya ku ya ku musulmi to kar ku rabu ba ku yi salati ga manzon Allah sallallahu Kuma akwai hadisai ingantattu da suka zo masu nuna haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka na da guraren da yin salati ga sayyidina Rasulullahi wajibi ne ba mustahabbi ba, yayin jin ambaton sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A duk yayin da ko ba kai ne ka ambace shi ba, ka ji wani ya ambaci wannan goron suna ya ce Muhammadu, to wajibin ka kai salati gare shi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Bare kuma a ce kai ne mai ambaton sunan, wajibin ka ka haɗa masa da salati da taslimi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wannan suna da guraren da bai kamata a samu wani malami da yake da saɓani akan wajabcin salati a cikinsu ba, saboda akwai hujjoji ingatattu daga sunna ingatacciya ta sayyidina Rasulullahi wacce ta tabbatar da wajabcin kowanne daga wannan da na ambata muku.
Na'am.
Kuma watakila in aka ci gaba da faɗaɗa bincike ma ba za a rasa ƙari akan waɗannan da na ɗan caccafko muku ba.
Wuraren da yin salati wajibi ne ba mustahabbi ba.
Na'am.
Amin, amin.
Wa amma fi salati fa haka al-imamani Abu Ja'far at-Tabari wa at-Tahawi wa ghayruhuma.
Amma hukuncin salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah, to manyan karab da masana na malaman musulunci, al-Imam Abu Ja'farin at-Tabari, malamin malamai a ilimin hadisi, a ilimin tafsiri, a ilimin tauhidi, aqida, abinda ba kowa ya san wannan
ba. Mu san wannan ba.
Shi Tabari mutane sun fi saninsa a matsayin malami muhaddisi mufassiri.
Malamin tarihi.
Gangaren ne a ilimin tauhidi.
Wane mutum?
Gangaren ne. Daka mutanen suna zaton kamar a aƙida tare yake da su. Ina?
Na'am.
Bambancin sama da ƙasa. Akwai rubuce-rubuce da ya akan aƙida, sunan bai faɗo ba, amma insha Allah zuwa gobe zan ɗan lalubo muku sunan. Akwai wani littafi da ya a babin aƙida a ilimin tauhidi, an ka duba za ka ga wato madara ash'ariya tsantsa ya kwankwada a cikin wannan littafin, mashayar tanzihi da taƙadisi. Kuma a kullum dai a yau ina taɓo muku batun aƙida, ina kai muku gami da cewa wannan abin da muke ta yaƙi da su waɗancan 'yan uwa, tunda suna la ilaha illallah, abin da muke ta ɗauki ba daɗi da su akan fahimtar da suka yi wa ayoyin da hadisan na shugaba, ba haka yake ba. Bai bai ce an zo zamanin ƙin dillanci.
Wane mutum?
Irin zurfin ilimin ɗan adam na yau da wayewarsa a fannonin ilimin sanin sirrin halitta da Allah ya halicce ta a yau a bayan ƙasa, jarima ce babba ka fito kana cewa da mutane ma aƙidar musulunci ce cewa Allah yana da waje. Wannan shine mafi munin jarimar da za ka yi musulunci, ka muzanta shi a yau. Ƙyale mu irin al'ummanmu wacce ku yafe ne, in ba wanda suka yi karatu ba, suka yi ilimi, mafi yawa daga cikin tunaninsu ba zai gane illar a cewa Allah yana da guri ba.
Akarmakallah. Gai.
Amma yau in ka je Turai yanzu, a mujtama musaqqaf, tsakiyar waɗanda suke da wayewa a ƙasashen Turai, ka je musu da zancen wannan kaunu, halittu suna da mahalicci, ko mahaliccin ya riƙe guri, Yana da guri, ga ma wajen, ko hakkun san ma inda yake.
Ga inda yake. Waki. La ilaha illallah.
Ka gama kore mutane gabar musulunci.
Ita asara.
Saboda a yau ɗauki ba daɗin da ake ma a irin waɗancan societies waɗanda sun ci gaba, sun yi ninkaya a cikin ilimai na zamani na duniya, amma tabbatar ma da samuwar Allah ɗin, a yaƙe su ma akan ma a ci galaba da su, a ba su hujja ma da za a gamsar da su cewa akwai Allah ɗin. To babu ɗaya daga cikin waɗanda har zai yadda bayan ka gallabe shi da hujja akan akwai Allah ɗin, to ba kuma zai taɓa sallama maka cewa wannan Allah shi ma mai riƙon guri ba ne, wala guri wala zamani. Saboda in ya zama mai riƙon guri, mai riƙon zamani, bayan da za a yi halicci halitta. Saboda duk abin da yake kewaye da halittar shi ma ya zama a kewaye da shi. Abin da ya ritsa halittar ya ritsa shi. In kuwa abin da ya ritsa halittu ya ritsa Allah, ya zama ba ƙadimi ba, ya zama hadisi. Duk mai riƙon guri, mai riƙon zamani hadisi ne. Na ba ku misali guda ga waɗanda sun ɗan so karatun boko a cikinku, abinda kullum nake faɗa a babin fito da ma'ajizu na Alƙur'ani na ilimin science, wannan theory, nazariya ta yaya farkon halitta ta faru. Babban theory wanda mafi yawan masana a yau da masu wayewa Suka yadda da shi, suka sallama masa, shine theory na Big Bang. Da Larabci suna cewa al-infijarul azim. Ba bayaninsa zan yi ba, na sha yin karambanin yi muku shi ana, amma a nan wannan matsalar istidlali zan yi da shi, wanda watakila bayanai na ba su taɓa gangarowa har ma na taɓo wannan janibin ba. A yau shi zan taɓo muku. Kalma ce ƙwaya ɗaya. Duk sun raja akan cewa mafarin duk wannan sarari na halitta daga sama zuwa ƙasa daga wannan Big Bang ɗin, asali ne guda ɗaya, al-infijarul azim. To abin tambaya, me ya gaban al-infijarul azim? Menene kafin al-infijarul azim? Me ya gabaci al-infijarul azim? Wannan lahazar da ita ce lahazar faruwar samammun, to me ya gabace ta? Me ya gabace ta? Wannan mahalli abu guda kenan, ku ajiye min wannan amala. Abu na biyu, bayanin da suke ko kuma in bayar da amsar da suke bayarwa ko juz'in amsar da waɗanda suke da zurfin fahimtar da zurfin ilimin da har ma ba kowanne a cikin su kai wannan fahimta ma zai samu ta cewa ba. Mafi yawancin in kai musu wannan tambayar ka gama ƙure su, ba amsa. To amma ga waɗanda suka yi zurfin, suka yi shalalle kun amsa a nan cewa ai abin da ya gabaci al'infijarul azimu, ai babu zamani, babu makani, ba zamani ba makani. Da zamani da makani suna farawa ne da farawar al'infijarul azim. Zaka duk abin da ya gabaci al'infijarul azim to babu zamani, babu makani. Don haka bai ma kamace ka kai mana wannan tambaya ba, saboda kana yin tambaya ne ta lokacin da babu lokacin, babu kuma bigiri. Da haka sai su ce tambaya ka ba ta da mahalli. Mu kuma sai mu ce a yanzu ta samu mahalli, saboda mu kuma a yanzu muka samu tabbacin cewa akwai wanda ba shi da zamanin, ba shi da makanin, shi ya samar da zamanin, ya samar da makanin, ya fajjara infijarin wanda kuke gadara da shi, kuke da awar tasa. Saboda muka ce mana a tsaya kurin a nan, saboda babu zamani, babu makani, to rashi kenan kuke nufi gaba ɗaya, babu wani samamme? In babu wani samamme, babu ce ta haifar da al'infijarul azimin? Al'infijarul azimu samuwa ce daga rashi. To in babu mai wata samuwar wacce ta bambanta da irin samuwar waɗanda suka samu ta kan al'infijarul azimin, ta yaya za a yi shi al'infijarul azimin har ya kasance? Ku ga dukkan wani mulhidi ya fassara muku wannan, ya muku tahlilin wannan marhala ta gabanin al'infijarul azim. Menene shi? Me ya faru? Waye ya haifar da al'infijarul azimin? Babu wani mulhidi da za ku tasa shi a gaba da wannan mu kai kiyasa ƙasa ba, babu shi a duniyan nan. Ku gada kuma za ku ga haka.
Insha Allah.
To me ya kai ni ma cikin wannan shawagin?
Alkhairul azim. Alkhairul azim.
To alhamdulillah.
Na'am.
Amin.
والطحاوي وغيرهما.
Me ake cewa?
Amin. Addu'a yi.
To Allah ya amsa.
Amin.
Amin. Yau zancen al-Imam Tabari. Wallahi hanna mance ma.
والطحاوي وغيرهما.
Al-Imam Tabari da al-Imam Tahawi. Kaga shi ma zato suke nasin ne. Shi ma suna ta gadara da aqidatul Tahawi, aqidatul Tahawi, har sharhohi sun mata. Amma ina ta kwankwashe ina gaya muku, ina mamaki.
Yadda waɗancan bayan Allah za su ɗauko aƙidar Ɗahawi su ce sun yadda da ita. Wallahi duk wanda yadda da aƙidar Ɗahawi ba mu da matsala da shi, ba mu da saɓani da shi. Aƙidar Ɗahawi da ta abin da ya shafi uluhiyat, aƙidarsa ta game da abin da ya danganci Allah, duk wanda ya imani da wannan to a gaya masa aƙidar mu ɗaya da shi. Na jawo muku ba duk ba sai mun duk na jawo muku ita mai Ɗahawun yake faɗa, wanda yake so sai ya koma a ƙyale wannan.
Allah gaba.
A barka za cikin gashinta.
Akar makalla. Na'am.
Amin.
Na'am, wa ghayruhuma ijma'a jami'il mutaqaddimin wal mutaakhirin min ulama'il ummati.
To al-Imam Abu Ja'far at-Tabari da al-Imam at-Tahawi da waninsu na da gaggagaggan malaman musulunci sun hakaito cewa wai malaman musulunci sun yi ijma'i tun daga na farkon su har zuwa 'yan bayansu.
Ala anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud ghairu wajibatin.
A bisa cewa wai yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiya bayan gama tahiyar kafin ai sallama ba wajiba bace.
Wa shazza Shafi'i fi dhalika.
Wai al-Imam Shafi'i shi kadai shine ya fitar kafa a cikin haka.
Faqala man Na'am.
Allahu akbar. Al-kamalu lillahi.
Allah.
Allah saka musu alkhairi.
Amin.
Amma abin da suka faɗa yayi nesa gabaran haƙiƙa.
Na'am.
Kuma alƙali shi zai kawo mana hujjojin da duk za su ware wannan abin da suka faɗa. Al-Imam Shafi'i bai shi zuzi ba, shine akan gwadabe na wani kaso mai kauri daga magabatan.
Na'am.
Kuma za ku ji a cikin waɗanda za a zo alƙali zai kawo, ko in ba alƙalin ba a nan shi Shehu Shahabuddin al-Khafaji zai kawo su. Ƙololuwa ma haddasa habbai Na Sayyidina Rasulullahi.
Wane mutum?
Dama akwai ma masu ganin wannan ma fatawar ma daga su ahlul baitin ta fito.
Wane mutum?
Za mu zo.
Na'am.
Ba da jima ba zai faɗa.
فقال من لم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم من بعد التشهد الأخير.
Da haka wai shi kaɗai ya ratse yake cewa wanda duk bai yi salati ga shugaba ba sallallahu alaihi wasallama bayan tahiya ta ƙarshe wacce daga ita sai yin sallama a sallah.
قبل السلام فصلاته فاسدة.
Kafin yin sallama to sallar ɓatacciya ce. A wajen alimamu na Shafi duk sallar da kafin ka ce assalamu alaikum ba kai salati ga sayyidina Rasulullahi ba, to baka da wannan sallar, sai ka sake ta.
وإن صلى عليه قبل ذلك لم تجزه.
Kuma ko da ka yi salatin ga ma'aikin Allah a cikin sallar taka, amma ba a daidai wannan lokacin da ka gama tahiya za ka ce assalamu alaikum ka fita daga sallah ba, to ko da salatin naka ya gabata a wani mahalli a sallar taka, to wannan salatin bai wadatar ba.
Wane mutum? ولا سلف له في هذا القول ولا سنة يتبعها.
Alkamalu lillahi. Aka ce wai Shafi'i ba shi da wani magabaci a cikin wannan wato fatawa da ya bayar, ba shi da wata sunna da zai iya cewa ya yi riko da ita. Kuma za a zo a yi yanzu an yi tufka.
To Allah ga Na'am.
Warwarar tana tafi. Za a zo duk a warware wannan abu.
وقد
Za mu ji cewa Shafi'i yana da salaf a cikin wannan fatawa tasa, kuma Shafi'i yana da sunnoni, ba sunna ba, yana da sunnoni waɗanda ya riko da su.
Na'am.
Ba ma sunnoni ba, har aya Shafi'i yana da ita.
وقد بالغ في إنكار هذه المسألة عليه لمخالفته فيها من تقدم جماعة.
Imamuna Alƙadi yake cewa wato wasu jama'a na daga malamai sun wuce gona da iri a cikin sukar Imamu na Shafi akan wannan mas'ala, saboda suna ganin wai ya saba malamai da suka gabace shi a ciki. Su ayyana su sanin da tasu fahimtar, wai wani malami bai gabaci Imamu na Shafi'i da bayar da wannan fatawa ba.
To.
وشنعوا عليه الخلاف فيها.
Suka munana wa al-Imam Shafi'i saɓani a cikin wannan matsala, suka kausasa lafazi gare shi.
منهم
Wannan yana da cikin babbar matsala da take damun musulmi, wacce ya wajaba ta kowane hali musulmi mu tashi tsaye, mu yi ɗamara, mu yaƙe ta. Musulmi ba mu iya saɓani ba.
Wane mutum?
Daga jiya har yau.
Wane mutum?
Musulmi ba su iya saɓani ba. In suka tashi saɓani sai sun ƙure maleji.
Subhanallah.
Ba a yin sara ana duban bakin gatari.
Wane mutum?
Ba a yi a saɓani, aka yi saɓani ba a yi ana cizawa ana busawa. An aka tashi sai a ware gaba ɗaya.
Zaki da.
Kuma duk haka muke musulmi.
Haka fa.
Ko'ina.
Wane mutum?
Ɗariƙa wanda ba ɗariƙar ba, ko'ina.
To.
Kuma ko'ina saɓanin ne.
Wane mutum?
Ƙadiriya Tijjaniya saɓani, Tijjaniya Tijjaniya saɓani, Ƙadiriya Ƙadiriya saɓani, Ƙadiriya Tijjaniya Izala saɓani, Izala Izala saɓani, Ƙadiriya Tijjaniya Izala Shi'a saɓani, Shi'a Shi'a saɓani. Ko ina saɓanin. Kuma mafi illar bayan saɓanin shine illar ba ai kamar da Allah ke faɗa, wala yazaluna Mukhtalifin walidhalika Haka Allah ya hukunta.
mukhtalifina. khalaqahum.
Amma illar inda take, in za a yi saɓanin a dinga sanin yadda za a yi saɓanin, a dinga sanin yadda za a yi saɓanin. Haka malamai magabata, Allah saka musu da alkhairi, wallahi sun fahimci wannan mushkilar da wuri. Afwan. Daga har littafi, littattafai da rubuce-rubuce suka yi akan wannan matsalar. Akwai ilimi mai zaman kansa a musulunci wanda a yanzu malaman baya ba su ba shi muhimmanci ba. Da haka ma in ba wanda Allah ya sa ka zauna da malamai masu faɗin ƙirji kamar su Amir Jeshi ba, da za ka iya jin abubuwan da ko da kai idan ka bai kai gare shi ba, za ka ji daga bakinsu in Allah ya daraban ka ji wani lokacin. Ba kowa zai san akwai irin wannan ilimin ba. Akwai ilimi mai zaman kansa wanda malamai sun rubuce rubuce a kansa, wanda zai koya musulmi ya kamata in za su yi saɓani su saɓa da juna. Sunan ilimin adabul khilafi. Dawa sunan ilimin kina adabul khilafi. Ladabin yaya za ku yi saɓani a musulunci in za ku saɓa da juna ya ku musulmi. To waɗanne ladubba musulunci yake so a halin saɓani ya zama kun ladabtu da su?
A jami'a ya kamata a shigar da wannan ilimin.
Ya waje ba. To ai kaga na ji kayi garajen yin ritaya, amma ai ko da yake dai kayi ritaya kana da kalma masumu'a. Abokan lakcarori da su provost kuke da shi ko kaga ka je kai musu wannan kamfen din.
Ai ban yi ritaya ba.
Baka yi ba? A to masha Allah. Yawwa. To gara haka. Malam Turai shi ma ɗan jami'an ne ko? Eh to duk dai waɗanda suke ruwa, shi Dakta Abubakar shi ne ke cewa wannan ilimin ya kamata a ce an sawo shi a jami'o'inmu.
Gaskiya.
Adabul khilaf. Akwai shi? To ba a musulunce ba kenan wannan, kai a ɓangaren ku na 'yan boko kake. Yawwa. To kaga daga wajenmu fa suka koya fa. Conflict resolution. Shi ne kwabo da kwabo abin da yake faɗar. To daga musulunci yake adabul khilafi sunan ilimin. Ilimi ne mai zaman kansa, adabul khilaf. Musulmi ba sa yi. To su yanzu waɗancan su wancanan kan su kafiran waɗanda ba musulmi ba, su ilimi ne wannan muhimmi. Kuma mu kalle su, mu kalli kanmu, mu ga yadda su in za su yi saɓani yadda suke da juna. Muna ma shaidawa, muna ganewa. Amma wallahi yanzu duk abin kunya ya ƙarewa musulmi in aka shiga social media, irin tonaro da fallasa da tozartawa wanda musulmi suke wa musulunci a social media, abin ya ɓaci.
Abin ya ɓaci, don haka har kun ba waɗanda ba musulmi ba bakunan magana. Yau ka ji wannan ya canko daga bayanin da wani da ake kira malami ya yi, yana gwabawa musuluncin da musulmi. Gobe ka ji wannan ya canko daga bakin wancan malami, shi ma yana yi muku gula. To Allah ya getta mana. To ni dai ina ta iya ƙoƙari na dama, kuma alhamdulillahi wannan shine usulubi na Amirul Jeshi. Malam akan haka yake. Ko da akwai saɓani, Amirul Jeshi zaka samu yana ladabtuwa da irin waɗannan adabun wanda malamai suka bayani, wanda ko da akwai saɓani bai kamata ya zama irin waɗannan adabun sun faku gabaran irin ta'amulinmu ba. Duk da yake mutanen yau ba sa son irin wannan usulubin, ba kwa son wannan salam, ba kwa son sa. Abinda al'umma ta, in kana so ka samu mabiya a yau, kana so ka samu followers, to ka zama gobara, kai ta bunka wuta, kai ta sakin bama bamai, wallahi yanzu yanzu ka tara mabiya. Amma wannan salalan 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 din, salamun salamun, ina ba mai sauraron ka. Amma wallahi a yau komai jahilcinka, in za ka yi ta ruwan harsashi, ka yi ta sakin bama bamai na kalmomi, yanzu mutane za su ce babu malami irinka. Yanzu a ce da malamai ba a taɓa malami irinka ba. Ba sai na kakkama sunaye ba na ce ku duba irin suwa na irin suwa na irin suwa a social media. Ga wanda yake shigan kuma ya karanci abin da nake faɗa zai gano me nake faɗa.
Haka yake. Gaskiya. منهم الطبري.
أملا من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي
وحاكمي،
أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين.
اللهم ابن لنا جامعا
وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النير ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم بالمؤمنين شهود.
على ما يفعلون
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا
فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتيك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب.
والله من ورائهم
محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغني عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل،
حسبنا الله ونعم الوكيل،
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل،
حسبنا الله ونعم الوكيل،
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم.